Na'am.
Na biyu, Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin bayanin da aka yi sati mai zuwa, mun yi tambaya ake cewa kamar yake ce Allah shi yake ba da kaya, amma shi ne mai kaya, amma ni ne Ni ne mai rabawa.
Na'am. Mai rabawa. Na'am.
Gashi cikin me, wani darasi za mu koya?
Na'am.
Wani darasi ne ake koya mana a cikin tafiyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya je yaƙe-yaƙe tare ko da nasara a hannunsa take?
Na'am. Na'am. Na'am.
Aikin Allah ya tafi, kalmar Allah za su ɗauka shi da sahabbai.
Ƙwarai kuwa.
Amma sukan je kuma su yi nasara, kuma a yi nasara
Da su.
Menene darasin da za mu koya a nan?
A irin wannan.
Saboda mu in muna yin wani abu dan Allah ko muna yin wani abu na Allah, gani muke kawai da cija ta zo kawai, babu wani mashakka.
Eh, saboda aikin Allah ake ba. Gaskiya ne. To, shi sa ba a so Alhaji Janibi ya zo makaranta, wani zo yana kwakulo tambayoyi. Tambaya ta farko game da yake faɗa cewar menene ainihin haƙiƙanin haƙƙa ƙadrihi wa miqdarihi al-azim da ya zo a salatul fati. Wai ma'ana haƙƙa ƙadrihi, gwargwadon girman annabi, wa miqdarihi, da kuma abin da yake gwargwaje girman nasa, al'azim, mai girma. Ai babban magana. To ai an ce ba a san ma salati ba, bare kuma haƙa ƙadrihi wa miqdarihi al-azim. Ai ba wanda ya san girman manzo Allah sai Allah. To bare abin da ya gwargwaje girman manzo Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa yana cewa la ya'rifuni haqiqatan ghairu rabbi. Ba wanda ya san haqiqatan ba Ubangiji na ba. Domin mu gane tukunna meye ma'ana haƙa ƙadrihi, ma'ana inda za mu gane abin ba zai siyu a san shi ba sai dai lalibe a ciki kuma da sallamawa. Haƙa ƙadrihi, wai gwargwadon ƙadrihi, girmansa. Misali girman nasa, ko ka ce za ka iya haɗa, domin ba abu ba ne zubo bare ka ci abu mai yawa. Misali yanzu kamar ka ɗau shinkafa kwano ɗaya, a cewa mutum shinkafa kwano ɗaya, zai ce ina kwano ɗayan? To ka auno wannan kwano ɗayan a juye ta, to in tana zuba a nan an ce masa wannan ce kwano ɗayan, to ƙadirhi ke kwano ɗaya ce wannan, an auno ta kwano ɗaya, to ƙadirhi kenan. To ƙadirhi ɗin haƙƙa tsantsar ƙadirhi ɗin fa, haƙƙa ƙadirhi. To miƙidarihi kuma shi ita wannan da yake shinkafa ce za a iya sanin ƙadiri ɗin, to an san ƙadir haɗin wannan kwano ɗin gashi. To meye miƙidarin da yake gwargwaje wannan? Shine kwanon da yake gwargwaje ta. To kuma aka ce na annabi, kaga sai Allah. Ba wanda ya san haƙa ƙadirihi. Kamar da wancan satin na faɗa, malamai sun kutsa kamar da bayan Allah suke faɗa cewa za su fassara me salati ga manzo Allah da Allah yake yi. Wasu sun ce ƙarin rahama ne, wasu sun ce ƙarin girma, wasu sun ce ƙarin tashrifi, wasu sun ce tarakinsa cikin Allah. Maulana Shehu Tijjani, kamar na faɗa wancan sati, yake cewa ba wanda ya san salatin Allah ga manzo Allah sai Allah, sai annabi. Saboda kai dai sai dai ka roki Allah ya yi, amma baka san me salati ba. Yace mu ba mu san me salati ba, mu san me taslimi ba. Allah ne yake yi abin da Allah yake yi, ya za ya ba wa isansa? Allah ne kadai ya sani da annabinsa. To wannan kenan a dan takeice. Tambaya ta biyu shine gashi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allahu huwal mudi wa ana al-qasim. Allah shine mai bayarwa, ni kuma ni ne mai rabawa. Kuma haka yake, duk abin Allah yana hannun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shi ke bayarwa. Allah yana tambaya cewar to ya ake kuma zaka ga gashi a haka manzo Allah har a zo ya tafi, a ce an tafi yaƙi kuma ɗaukaka kalmar Allah ya tafi, an tafi yaƙi kuma a je a yi nasara, wani lokacin a je a yi nasara da musulmai ma. Gashi ma na taɓa faɗa ma a nan, wani yaƙin ma an je har Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa an mar rauni, har jini ya fita a cikinsa, a zo ma a ci nasara da su su dawo. To dar ina wancan ya abin yake kuma ga annabin a cikin su? Wannan shi kuma ladabi ga Allah ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine cikon waccan maganar ma, innaka la tahdi man ahbabta, da Allah yake ce manzo Allah. Wato kamar zaka fassara abin da Allah yake ga manzo Allah, ya Rasulullahi, shiriya da komai tana hannunka, duk wanda ka ba ya shiryu, amma fa sai na ce ka bashi zaka bashi. Yawa ni ne mai abin. To ladabi ga Allah ne yake jawowa da kuma hikimar zahirin shari'a. Akwai abubuwan da za a tafi da yawa kaga zahirin shari'a ne. Misali akan irin wannan ya afku da yawa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya to zai hijira, shi da Sayyidina Abubakar sun shiga kogon Sauru, suna ciki Sayyidina Abubakar ya shiga damuwa saboda kafirai sun zo, har yana ganin kafuwarsu sun tattako za su zo inda suke, shi ya tabbatar sai sun gansu. To ya shiga damuwa, ya rikice, yana ce manzo Allah, Za su gan mu. Manzo Allah yana nutsar da shi, ka nutsu, ba komai ba. To saboda manzo Allah ya nuna mar, ya ɗan ɗaga mar labule na irin wancan abin da kake so, sai ce me yake damun ka, Abubakar? Yana haka da dutsen, sai Abubakar ya ga wata hanya, ga katon kogi, ga kwale-kwale, mutum yana jiran sa annabi zo su hau. Sai na Abubakar kuma ya ga wannan, to kawai sai nutsuwa zo masa. Kuma sai bai ga kowa, annabi ya share, saboda shine mai komai din, sallallahu alaihi wasallam. Wata ran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an zo ana sande burin Maka, ana cire gumaka na Maka, ana cicciro su. To wani yana can kan saman Ka'aba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa zan taka a ciro wannan gunkin da kaina? Sai na Ali ce taka da Rasulullahi. Ce Aliyu, zaka iya ɗauka ta? Sai na Ali ya burbushi, sai ce kai dai taka ni ka cire. Sai na Ali ya taka kafaɗa, annabi ya cire. Da ya sako ke ga sabai, ya ce wallahi da ina son ciro abu a al'arshi sai na ciro shi, saboda waye taka? Komai din yana wajen annabi. To amma hikimar shari'a ce har a je a yi man rauni, a yi waye, a yi ta abubuwa. Wani abun ma da wani abun kuma ba wannan ba ne abin da ya jawo ma ake wata nasara ko wani abu kaga ya faru. Manzo Allah yana Allah yana wa sahabban annabi bulala. Misali akan wannan, shi kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun to umrar Hudaybiya da za a je a umra ɗin nan, an zo an kusa shiga Maka, ana rigingimin, ana waye. Sahabbai wasu da yawa a galabiyar su sai shauƙi na za su je Ka'aba ya ɗimo ta zuciyarsu. Manyan bayan Allah su bai su suka ga wannan. Wani yake manzo Allah ya taho zai shiga umra, har ya ga sai na Abubakar da Umaru, na yi mafarki mun shiga, mun an yi aski ma mun yi umra. To ya aka zo kuma aka tsare su, ba aka yi ba su je sun yi umra ba, kuma annabi ya koma? To sahabban ne suka jawo, saboda suka zo an zo za a shiga, saura marara ɗaya za a shiga maka nan, aka tsaya na turka. Allah sai ya ga zuciyar sahabbai Ka'aba ce a ci za su je su dawafi. Allah, annabi Muhammad yana cikin kuke kallon wata Ka'aba, to ba za ku je ba. Shine abin da ya jawo wannan, abin da ya jawo kenan ba a shiga wannan ba. Manzo Allah ya ce to ba za ku je Ka'abar ba, ai kyau a zuciyarku annabi kawai. Amma akwai wanda ba su annabi ne kawai, domin sai na Usmanu, manzo Allah da ya tura shi a je a yi sulhu ya shiga Makan, suka ce Usmanu ka zo kai ga Ka'aba nan, ka je ka dawo abin kai take so. Ita me zan da wata Ka'aba? Annabi bai kewaya ta ba, ba ruwana da wata Ka'aba. Yana kallon ta ma ya wuce ya tafi zai dawo, saboda shi ya san waye annabi. Yau to irin wannan ne abin yana buƙatar bayani da yawa. Bayan Allah duk sun yi magana akan wannan girma annabi ya wuce duk yadda ake fito. To kuma wannan wani abu bisaɗi ne na shari'a ake tafiya akan wasu bayan Allah manya zaka ji suna faɗa ma, suna cewa da na so in yi kaza, da na yi kaza, Allah ya bani, amma ina ladabi ga Allah ba zan yi ba sai abin da Allah yake so. Sai ga suna faɗa su yi Abdul Qadiri, akwai wasu baitukan sa da yake faɗa, yana cewa in na so abu zai kasance yadda yake, ina da kun fa yakun a nuna. To me yasa ba za ka yi kaza ba kaza? Ce saboda ladabi ga Allah. Allah yana son kaza, ni kuma ya zan zo in saba ni wannan? Ba zai yi ba. Bayan Allah da yawa da sun yi wannan magana. Na'am, mam Bashir.
Ina magana akan
Na'am.
Shin wai hadisin da ya zo da shi manzon Allah ya musanta za a yi shi a cikin Buhari yake ko Muslim? Kuma ya inganta hadisi?
Na'am.
Saboda a cikin bayanin salatin za a ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Ba ma sayyidina
To Allahumma salli ala Muhammad.
Muhammad. Wa ala ali ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim.
Sai na gabar taɓa annabi darajarsa ta shure a ce kamar yadda
Sallallahu alaihi wasallam. Aka yi wa annabi Ibrahim.
Ya abu ne.
Na yi bayanin wannan kuwa makaranta da yawa a nan kuwa, me yasa ma aka Allah manzo Allah ya ce ayi manzo ayi masa salati irin na annabi Ibrahim. Malamai sun yi magana da yawa akan wannan da manzo Allah ya nemi ayi masa salati irin na annabi Ibrahim. Da farko ma da aka tambaye shi, ai yayi shiru, har mai tambaye ya ce sai da na yi burin ina ma ban tambaya ba. Mun san yadda za mu yi maka sallama, amma ya za mu yi maka salati? Ya faɗa Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim, kamar da ya zo siga da yawa, hadisi ya inganta, annabi ya faɗa. Wannan wasu suke fakiya da wannan ba cewar ba za a yi wa annabi salati a ce sayyidina ba, wannan kuma jahilcin su. Dan manzo Allah bai faɗi sayyidina a nan ba, ba dalili ne ba za a ci ba. Ai a wani wajen kuma ya faɗa ma fiye da wannan ma kuma ma. Sannan waye sayyidu in ba annabi ba? Ana sayyidul awwalina wal akhirin. Ba wannan kuskure da mutane sai ku fara baka amsa ka. Malamai ce abin da ya sa manzo ce ai masalati irin abin da aka yi annabi.